Ƙungiyoyin ƙera makamai na ƙasashen da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO na shirin ƙulla yarjejeniya da ƙasashe mambobin NATO. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da Iran ta zo ƙarshe. Ministocin harkokin ƙasashen wajen Asiya na taro za su yi taro a ƙasar Myanmar. Kamfanonin kera makamai na ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO sun halara a birnin Ankara na Turkiyya da nufin tattaunawa kan batutuwan kera makaman. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen da ke cikin ƙawancen NATO ke tarkansu na ke gudanar da taron su na shekara-shekara a Turkiyya da ke zaman guda cikin mambobin ƙungiyar. Shugabannin ƙasashen na ƙawancen NATO na fatan samar da wata yarjejeniya kan samar da makamai da masana'antun kera makamai da kuɗin su ya kai dalar Amurka biliyan 50 a wani mataki na ƙara yawan kuɗin da ƙasashen ke kashewa a fannin soja. Yayin da tuni aka cimma yarjejeniyar samar da makaman da wasu kamfanonin, ana kuma kan tattaunawa da wasu. Kamfanin kera makamai na Saab mallakar Sweden ya ce za su tattauna batun na kera jiragen sama da ke gargaɗi kan hari cikin sauri har guda 10. Shi kuwa kamfanin Lockheed Martin and Rheinmetall ya sanya hannu kan yarjejeniyar kera makamai masu linzami a Jamus a wani mataki na kaddamar da kera makamai masu linzami na farko da ba a Amurka ba. Ofishin yada labarai na fadar gwamnatin Iran ya ruwaito cewa mutane 14 ne suka halaka yayin da wasu 78 suka jikkata yayin sabon harin da Amurka ta kaddamar. Harin na Washington na zuwa ne a daidai lokacin da Tehran ke shirin binne tsohon jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da harin Amurka da Isra'ila na ranar 28 ga watan Fabrairun 2026 ya halaka. Rahotanni sun nunar da cewa harin na Amurka na sanyin safiyar Alhamis 9 ga watan Yulin 2026 ya sauka a wani wuri da ba shi da nisa da tashar nukiliyar ƙasar da ke lardin Bushehr, kamar yadda mataimakin gwamnan lardin Ehsan Jahananian ya tabbatar. A wani labarin kuma, rahotanni daga ƙasar Jordan na nuni da cewa an jiyo kararrawar gargaɗi kan saukar makamai masu linzami a daidai lokacin da Iran ta mayar da martani a yankin Gabas ta Tsakiya kan hare-haren da Amurka ta kai mata. Kafafen yada labarai sun ruwaito cewa an jiyo karar kararrawar gargaɗin a Amman, babban birnin ƙasar ta Jordan, da sauran yankuna. Da sanyin safiyar Alhamis a Amurka ta kaddamar da hare-hare a Iran, yayin da Tehran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami a ƙasashen yankin Gulf da Amurka ke da sansanonin soja a cikin su. Wannan da ya haifar da fargaba da ma dasa ayar tambaya kan makomar yarjejeniyar sulhun da aka cimma tsakanin Amurka da Iran, wacce ake fatan za ta kawo ƙarshen yaƙin na yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi amannar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasarsa da Iran ta kawo ƙarshe, kuma baya jin zai sake shiga wata tattaunawa da Tehran. A wani jawabi mai kama da tufka da warwara, Trump ya ce ya kamata Amurka ta kammala aikin da ta faro na gamawa da Iran. Sai dai kuma ya jaddada cewa ci gaba da kai hare-haren baya nufin komawa filin daga ko kuma kai hari na tsawon lokaci. Tehran dai ta zargi Amurka da taka ka'idojin yarjejeniyar da suka cimma kan mashigar ruwan Hormuz, baya ga kin tabbatar da daina kai hare-hare da Isra'ila ke yi a Lebanon. Mahukuntan Siriya sun yi maraba da sanarwar da Amurka ta fitar na cewa za ta cire Damascus daga cikin jerin ƙasashen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci. Wannan yabo na kunshe ne cikin wani rubutu da ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Siriyan Assad Al-Shaibani ya wallafa a shafinsa na X. Tunda dai masana, ciki hadda wani masanin tattalin arziki da ya shaidawa, suka fara sharhi na cewa wannan zai taimaka wajen farfado da tattalin arzikin Siriya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya ta ASEAN za su gudanar da wani taro na musamman da ministan harkokin wajen Myanmar a birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Taron na ranar 12 ga watan Yuli na zuwa ne yayin da sabuwar gwamnatin Myanmar mai goyon bayan soja, wadda ta hau mulki bayan zaɓen da aka gudanar a farkon wannan shekara, ke neman a dawo da cikakkiyar hulɗa da ASEAN bayan an dakatar da shugabannin na Bama daga halartar tarurrukanta tun bayan juyin mulkin shekara ta 2021. 'Yan awaren Abzinawa a Mali tare da ƙawayensu masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida sun kai hari kan ayarin motocin dakarun gwamnati da mayaƙan Rasha na Africa Corps a arewacin ƙasar. Ƙungiyar Azawad Liberation Front ta ce mayakanta sun kai harin ne a kusa da Tabankort yayin da ayarin ke kan hanyarsa ta kai ɗauki ga sansanonin sojoji da ke garin Anefis. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da ake fafatawa a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen M23, yaƙin da ta ce yana yin tasiri mummuna ga rayuwar al'ummar ƙasar. 'Yan tawayen na M23 masu ɗauke da makamai da ruwan da ke marawa baya sun ƙwace yankuna da dama a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo cikin wato rikicin da ya kwashe tsawon shekaru 30 ana fama da shi a ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Latifa Mustapha Ja'afar wadda ta karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da za su zo muku, za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci tallafin kuɗi sama da dala miliyan 200 domin taimakawa ƙasashen da ke fuskantar haɗarin dawowar mummunan yanayin zafi na El Nino. Muna ɗauke da cikakken bayani. Akwai shirin Duniya Mai Yayi da taɓa kalashi har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma za mu fara daga tarayyar Najeriya, inda aka samu hatsaniya a majalisar wakilan ƙasar saboda yunkurin da wasu 'yan majalisar suka yi na gayyato shugaban ƙasa Bola Tinubu don yi wa majalisa bayani kan dalilan rashin aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar da suke zargin ɓangaren zartarwa baya baiwa ma'aikatu kuɗaɗen da ke cikin kasafin kuɗi. Wakilin da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hatsaniyar dai ta ɓarke ne a majalisar wakilan Najeriya bayan da wasu 'yan majalisar suka yi ta maza, inda suka bayyana buƙatar sai a gayyato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi masa bayani dalilan da ya sanya ɓangaren zartaswa baya sakin kuɗaɗen da suka kasafta domin gudanar da ayyuka. An dai daɗe ana danne 'yan majalisar bisa dukkan ƙoƙarin da suka yi na ɗaukan irin wannan mataki. Honorable Umar Muktar Zakari ɗan majalisar wakilan Najeriya ne daga jihar Kano.
Shi budget doka ce. To duk mutumin da ya zo ya ce kuma a dakatar da wannan, kaga magana ce ta ya karya dokar ƙasa, wanda ta wani ɓangaren ma za a iya cewa is impeachable offense. Ba a funding budget, 'yan kwangila an tsiyata su, ƙasa kowa mutane sun shiga an tagayyara mutane, shi yasa 'yan majalisa suka ga ya dace su kirawo shugaban ƙasa.
A bisa tsari na dimokuraɗiyya da Najeriya ke amfani da shi dai, 'yan majalisa na da ikon gayyato shugaban ƙasar domin ya yi masu bayani a matsayinsu na wakilan al'umma. To sai dai ba kasafai suke yin amfani da wannan iko da suke da shi ba, inda ko dai a shiga hayaniya ko lamarin ya lalace a yi watsi da shi. Da masharhanta ke bayyana cewa alamu ne na lalacewar taɓarɓarewar ayyukan majalisar. Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a ƙasar.
Tunda aka dawo demokuraɗiyya ba mu taɓa ganin inda majalisa ta dawo wata 'yar amshin shata ba kamar waɗannan majalisu ɗin, wato na tara da na 10. Duk abin da shugaban ƙasa ya kawo sai su amince da shi ba tare da ma sun duba cewa wannan abun zai yi wa ƙasa illa ko kuma zai ainihin sa talakawan ƙasa cikin irin wani yanayi ba. Saboda haka babban illan shine ya mai da ainihin dokokin ƙasa sun dawo dokokin banza, saboda ba a iya aiwatar da su.
Rashin baiwa ma'aikatu kuɗaɗen da aka kasafta babbar matsala ce da ke sanya wani kasafin kuɗin na karo da wani a ƙasar. Malam Abubakar Ali, masanin tattalin arziki, ya bayyana man illar da wannan ke da shi ga bunƙasar tattalin arziki.
Lalacewan rashin aiwatar da kasafin kuɗin Najeriya ta kai inda za a ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, saboda tun da gwamnatin nan ta shigo aka zo aka yi watsi da kasafin kuɗin da yake bin kan tsarin na wata 12, wato daga January na sabon shekara zuwa ƙarshen shekara Disamba. Sai kwanan nan aka rabu da amfani da kasafin kuɗi na 2024. Yanzu nan ake halin da ake ciki ana aiwatar da kasafin kuɗi na 2025 da na 2026.
Duk ta ɗauke na samun ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya da aka kwashe fiye da shekaru 26 a jere, ƙwararru na bayyana har yanzu akwai sauran gyara wajen aiwatar da tsarin, musamman ikon majalisu na tsawatawa ɓangaren zattaswa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu muna a tarayyar Najeriya, inda cece-kuce kaure bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya zargin cewa za a iya hallaka shi kafin babban zaɓen ƙasar da za a yi a farkon shekara mai zuwa, saboda barazanar da gwamnatin Tinubu take ganin yake mata a siyasance. Tuni jam'iyyar APC mai mulki ta yi watsi da wannan zargin, yayin da masu sharhi suka fara gargaɗin kaucewa tsarin siyasar da za a riƙa yi wa manyan 'yan adawa ɗauki ɗaiɗai.
Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Wannan ne karo na farkon fari da wani cikin jigajigai na masu adawa tarayyar Najeriya yake fitowa fili a cikin zargin kisa cikin fagen na siyasa. Kuma Peter Obi da ke zaman ɗan takarar jam'iyyar NDC ta adawa zaɓe na shugaban ƙasa a shekarar da ke tafe da yi. Bai ɓoye ba bisa zargin rasa ransa da yake faɗin gwamnatin ƙasar na da hannu a ciki. Obin da ya ce ba shi da mamakin gaza kaiwa zuwa ga babban zaɓen da ransa, bisa irin cin zarafi da musguna mulkin da ke jefa rayuwarsu cikin rashin tabbacin da ke da girman gaske. Jerin batutuwa da daman gaske ne dai a faɗar da Yunus Tanko da ke zaman jagora na magoya bayan Obin. So kai ga nunin yatsa ga Abuja ɓangare na Peter Obin.
Ga lokacin da muka je Bauchi, yana so ya magana a jami'ar ATBU, aka hana shi. Ya zo Ahmadu Bello University Zaria zai yi magana, aka hana shi. Ya je shi University of Calabar zai yi magana, aka hana shi. To kai ga cewa ko ina idan ya tafi ana bin sa da buta da kulle. Yanzu yana America, ya je zai yi magana a United Nation. Kafin ya tafi nake ce to ya kamata ai mu shaida wa 'yan Najeriya da suke ƙasar waje za ka zo, ya ce a'a, saboda ba mamaki ma kafin ya je wataƙila ma a hana shi yin wannan ziyarta da ya kamata ya yi. Yanzu nan ma an hana shi polisawa don da suke kare shi, kuma yake ana ta mai kira na barazana.
Barazana tare cikin batu na siyasa ko kuma neman ɗauka ta hankali. Ko bayan madugun adawa tarayyar Najeriya Atiku Abubakar dai ana kallon Obin cikin sahun gaba ga masu ƙoƙarin nuna yatsa cikin idanu na masu mulkin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma ya ɗauki lokaci ya nuna gazawa ta gwamnatin da ke kan mulkin cikin batun tsaro da tattalin arziki da ma zamantakewar al'umma a ƙasar. To sai dai kuma duk da hakan kuma a tunanin Bala Ibrahim da ke zaman daraktan labaran jam'iyyar APC ta shugaba Bola Tinubu, Peter Obi bai taɓa tsona ido na masu mulkin tarayyar Najeriya a halin yanzu ba.
Kowaye kai, idan ka taka doka, to doka za ta yi aiki a kanka. Ba za ka je ka aje mota a gurin da aka ce ba a ajiyewa ba, sannan kuma ka ce ba za a ɗau mataki a kanka ba. In an ɗauka ka ce wai gwamnati ce ta sa ka a gaba. Wannan zance ne kawai irin na 'yan siyasa domin a tausaya musu. Idan da gwamnatin na cizguna masa, ai da abubuwan da yake yi na harkokin kasuwanci irin su bankuna kamar Fidelity, inda yake da kaso mai tsoka a ciki, ai da an sa su a gaba.
Kawai da kai a tsarin doka ko kuma bakar siyasa a ƙasa. Sannan hankali albarkacin faɗa ba daɗi yana ƙara wuya ɓangare na masu adawa da gwamnatin da ke a tarayyar Najeriya. Faruk Bibi Faruk dai yana shirin cikin batun na siyasa.
Ai mun ga an yi wa Profesa Yusuf, an kama shi, an ɗauko zargi. Yanzu ga 'yan Rufa'i nan yana cikin kurkuku, kwanan nan an kama Gololo. An ɗauki tsarin da muka riƙa gani su 1960 zuwa 1970 a wasu ƙasashen na Afirka, inda ake zuwa a yi mulkin danniya da kama karya, musamman na ƙabilanci da addinanci, irin mulkin da aka yi a Chadi, irin mulkin da aka yi a Togo.
Najeriya dai yana tsakanin tafiyar demokuraɗiyya da 'yan ƙasar da ma bakin ta ke iya kaiwa ga yabo ko kuma murɗa wuya ta masu adawar da kila fuskantar fushin ƙasashe na waje. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Rahotannin kuma suna fito muku daga nan sashen Hausa na DW da ke kawo muku shirye-shirye a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar har ma mu duba batun da ya shafi muhalli.
DW ra'ayin malamai.
A 'yan kwanakin da suka gabata ne birnin Accra na ƙasar Ghana ya game da ibtila'i na ambaliyar ruwa wadda ta yi sanadin asarar rayuka da ta dukiya. Shin me ya haifar da wannan ambaliya? Wace hanya za a bi don kare sake afkuwar irin haka? Wane tallafi hukumomi suka yi wa waɗanda abin ya shafa? Waɗannan na daga cikin tambayoyin da shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon da muka naɗa a birnin Accra na ƙasar Ghana zai ambato.
To da fatan za ku kasance tare da mu. A jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida na ƙasa na Cospromen ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta shiga tsakaninsu da masu gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu, inda suka ce yanayin aikinsu ya taɓarɓare, sannan sun yi kira da a dubi halin da 'yan jarida da aka tsare da wato ke ciki domin a sako su su koma ga iyalansu. Wakilinmu na Yamai Salisu Bakari na ɗauke da rahoto.
Gamayyar ƙungiyoyin dai na Cospromen sun tunatar da tarin matsalolin da suke fuskanta tare da jera watanni da dama na bashin albashi da suke biyar masu gidajensu. Sannan sun koka da rashin iya jagoranci na kamfanonin yada labarai masu zaman kansu, wanda suka ce shine babban dalili na matsalolin da ma'aikatan suke fuskanta.
Musa Adamu shine mataimakin sakataren gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan kafofin yada labaran masu zaman kansu na Cospromen.
Mun yi kira, mun yi kira, mun yi kira, mun kira hukumomi, mun kira su masu kafafen yada labarai, mun ce su diba wannan al'amari. To kuma abin ya gyaru sai dai ya ƙara lalacewa yake yi. Dan shi ne muka ƙara kira da hukumomi da ya kamata su dibi wannan al'amari. Wani abu kuma da muka yi magana shi shine yau kusan shekara 3 babu magana sabon cibiyar 'yan jarida, musamman ma sanin ita wannan cibiya tana ba da tata gudunmuwa domin ba da horo ga 'yan jarida.
Ita dai wannan matsala ta koma baya da aka samu a fannin aikin na kafofin yada labarai, musamman ma masu zaman kansu a ƙasar ta Nijar, tana da dalilai da dama da suka haddasa ta. Muhammadu Tahiru ɗan jarida ne wanda ya daɗe yana aikin jarida, kuma mamba ƙungiyar Onimed da ke sa ido kan ayyukan da 'yan jarida ke yi, ya yi tsokaci kan dalilan matsalolin.
Su waɗannan gidajen rediyoyi da jaridu da talabijin masu zaman kansu, matsalolinsu ya samo tushe ne daga bakin da lokacin da aka yi juyin mulki wannan. Kasan kama a yi juyin mulki din suna samun kuɗaɗen shiga daga ɓangaren gwamnati kuma daga ɓangaren sauran abokanan hulɗa na gwamnati wanda ake cewa partenaire, saboda ana tallace-tallace kuma ana wasu insertion, don mutane suna samun kuɗaɗen da suke shiga. Kuma na biyu hallo ana ba da wannan tallafin da gwamnati take ba da, funded à la presse. To sai kasance a yanzu ba sa samun shigowa.
Wasu dai da na tuntuɓa da ba su so a bayyana sunayensu ba sun ce matsalar tun kafin juyin mulki ta kenan, inda ma wasu ke cewa ta samo asali ne tun a shekara ta 2019 lokacin annobar COVID-19. Tun a wannan lokaci aka soma samun matsaloli a fannin kuɗaɗen shiga, sannan aka dakatar da kuɗaɗen tallafi da gwamnati ke baiwa kafofin yada labaran masu zaman kansu. Sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar sadarwa ta ƙasa ta ONC, amma dai ban samu hakan ba. Sannan na tuntuɓi ƙungiyar masu gidajen rediyoyi da talabijin ta ƙasa ta Airtin, amma kuma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban samu martani daga gare su ba. Amma kuma a cewar Musa Adamu na ƙungiyar ta Cospromen da suka fitar da wannan sanarwa, ya ce ala tilas fa lamarin sai an fuskanci juna an tattauna domin a samu mafita.
Kafafen yada labarai a ƙasar mu ta Nijar suna fuskantar ƙalubale sosai waɗanda ya kamata a ce da su masu kafafen yada labaran da hukumomi da ma 'yan jarida an bi hanyoyin da suka wajaba da suka kamata domin ganin cewa an shawo kan waɗannan matsaloli.
Gamayyar ƙungiyoyin 'yan jaridan dai sun kira ga hukumomi da su dubi 'yan jarida da ake tsare da su a gidajen kaso daban-daban na ƙasar ta Nijar da idanun rahama don ganin sun koma cikin iyalansu tare da komawa ga bakin aikinsu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Abinci ta Duniya da kuma Bankin Duniya sun gabatar da buƙatar tallafin kuɗi sama da dala miliyan 200 domin taimakawa ƙasashen da ke fuskantar haɗarin dawowar mummunan yanayin zafi na El Nino. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Tallafin da ake nema ya haɗa da na tsabar kuɗi da irarukan shuka masu jurewa yanayi da matakan kariyar dabbobi da kuma ambaliyar ruwa a yanayin salo na matsanancin sauyin yanayi da ke shafar sassa da dama na duniya. A halin da ake ciki, yanayin zafi na El Nino ya tunkaro daga wurare masu zafi na Pacific, kuma ana hasashen yanayin zai ƙara haɓaka cikin 'yan watanni masu zuwa, wanda zai ƙara yiwuwar samun tsananin zafi a sassa da dama na duniya, kamar da ƙungiyar kula da yanayi ta duniya ta yi gargaɗi. A nahiyar Afirka, ƙasashen da aka zayyana waɗanda za su iya fuskantar haɗari sun haɗa da Kamaru da Habasha da Kenya da Madagascar da Malawi da Mozambique. Sauran su ne Najeriya da Somalia da Sudan ta Kudu da Sudan da Uganda da kuma Zimbabwe. El Nino yanayi ne da ke faruwa daga inda lahi, inda yake ƙara zafin teku a tsakiya da gabashin tekun Pacific, yanayin da ke faruwa duk bayan shekaru 2 zuwa 7, yana kuma iya kaiwa har tsawon watanni 12. Kgaugelo Mukumbedzi ƙwararriya ce kan sauyin yanayi a cibiyar nazarin sauyin yanayi da ke Pretoria a Afirka ta Kudu.
For Africa, it's not one climate story.
Ta ce ga Afirka ba labari ne guda na sauyin yanayi ba. Hakikanin abin da zai faru yana da tasiri mai yawa kuma mabambanta. Zafi mai tsanani da fari da ƙarancin ruwa da kuma ƙarancin abinci. A baya, kudancin Afirka ya fuskanci tsananin zafi a lokutan yanayin El Nino, wanda ya haifar da aukuwar fari. A gabashin Afirka kuwa lamarin ya mafi kamari. Bhargavi Bhardwaj, wata mai bincike a cibiyar nazari kan muhalli da ke Chatham House, ta shaida DW cewa El Nino na iya sauya yanayin ruwan sama da yanayin zafi a duniya, kuma tasirinsa na iya bambanta daga yanki zuwa yanki.
And El Nino reshapes rainfall and temperature patterns around the world.
Ta ce wasu yankunan za su fuskanci yanayin fari, yayin da wasu yankunan na duniya kuma za su sami yanayi na ruwa, Inda wasu za su samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya haɗe da iska mai ƙarfi da kuma ambaliya. Babban ƙalubalen shine ko gwamnatoci da hukumomin agaji za su iya kai ɗauki cikin hanzari. A arewacin Kenya, Abdulkadir Adan Hassan, wanda ya samar da shirin dasa itatuwa miliyan 1 a Garissa, ya ce matsalar ba wai yawan ruwan sama bane da kuma ambaliya, amma suna iya faruwa tsawon watanni bayan fari.
Right now we are in the month of July.
Ya ce yanzu muna yanayi na bushewar ƙasa, kuma mun doshi aukuwar fari a watan Agusta da kuma Satumba. Sannan a watan Nuwamba da Disamba muna.